صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
An yi bikin saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 165 a garin Jibiya. Hukumar makarantar Islamiyya Madrasatu Hizbun Rahim, wacce Malam Ishaq Abubakar ke jagoranta, ta gudanar da bikin saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 165, maza 83, mata 82. Jim kaɗan bayan buɗe taro da addu'a ne mutane da dama suka tofa albarkacin bakunansu. Malam Hussaini Zawiya ya yi jawabi a madadin Honorable Mustapha Yusuf, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya.
A nan ina matsayin Alhaji Mustapha Yusuf, wannan makaranta yana mata murna da ɗaliban da suka sabke Ƙur'ani mai girma. A ya ce in gaya ma shugaban wannan makaranta a Said Malam Ishaq yana mashi murna ƙwarai da ainu, kuma wannan aikin da za a assasa, insha Allahu Rabbi, tun daga local government idan ta zo hannunmu za mu yi tsaye a yi abin da ya kamata a yi. Wallahi wallahi ni ke maku tabbatar maku da wannan magana, za a gani bi izinin Allah ta'ala ala kai mu baɗi. Na farko ya ce yana ma bayan Allah na murna.
Shi kuwa Alhaji Usman Salisu Sarkin Dabino, wanda ya wakilci ɗan majalisar tarayya Honorable Sada Soli, mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita, ya sha alwashin za su yi duk mai yiwuwa domin ciyar da makarantar gaba.
Wannan makaranta da muka zo ake wannan gagarumin walima mai albarka, to makarantar mu ce wadda muke tare da ita, take tare da mu 100%. Saboda haka wannan duk abin da ake magana to yi wa kai ne. Duk abin da za mu yi, mu ne muka yi ma kanmu, muka yi ma uwayenmu, muka yi ma ƙannenmu, muka yi ma ɗiyanmu. Saboda haka mun ɗauki alkawari, insha Allah wannan gini da za a assasa na ƙara ci gaba wannan makaranta, na faɗaɗa ta, insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma dama ba mu taɓa yin ƙasa a gwiwa a wannan makaranta ba. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya, mu ci gaba da yin abubuwa wanda za su tabbatar mu da zaman lafiya da kawo ci gaba da saukar arziki da kuma jin daɗin rayuwa al'umma. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba wanda za mu zo mu taru mu duƙufa mu gina addininmu, addinin da zai kai mu ga shugabanmu biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baƙo na musamman kuma hadimi a zawiyar Shehu Balarabe, wato Sheikh Abdullahi Yaba Gusau, ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya akan su yi wa Allah godiya a bisa babbar ni'imar da ya yi masu.
Wannan wata alama ce ta cewa lalle mutanen garin Jibiya ku kun kasance masu arziki, kamar yadda Annabi yake cewa: "As-sa'idu man yawmuhu afdalu min amsi." Mai arziki wanda yau ɗinsa ta fi jiyansa. Mun ga alamomin arziki sun bayyana gare ku, ga sunan tattare. Kamar yadda Malam Isaka ya faɗa, an gina makaranta. Asali Malam Abubakar ɗakuna ne na gidanai ya bayar, ya ce a yi karatu a cikinsu. A hankali a hankali makarantar nan, ɗakunan nan suka koma ginin zamani, aka gyara su har suka zama bene, aka gina sama, har aka ƙara samun filaye. Yau ga shi gidaddaji ne Allah ya mallaka muna. Sannan aka zo wannan wuri Allah ya gyara muna shi, ya kasance dukkan shi makaranta. To ƙalubale gare ku mutanen Jibiya, ina 'yan siyasar Jibiya, ina 'yan kasuwar Jibiya, ina gaya muku abinda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yace: "Igtanimu khamsan qabla khamsin." Ku ci riba abu biyar kamun abu biyar su ci muku. Dama godiya ga ni'ima, yadda shi Annabi ya fassara ta da yake cewa ga Aisha radiyallahu anha da ta ga Annabi yana sallah tana nafila cikin dare, ƙafafunsa suka kumbure, jini yana zuba, ta ce: "Ya Rasulullah, ya za ka wahal da kanka, kai da Allah ya wa gafara, in ma ka taɓa laifi, in ma za ka yi a nan gaba Allah ya yafe ma, ya za ka wahal da kanka?" Ya ce: "Afala akunu abdan shakura, ba na zama bawa mai godiya ga Allah ba?" Ashe godiya ba da baki kawai ba.
Qur'ani na ce muna i'malu ala Dawud shukura. Annabi Dawud kai ta aiki don godiya ga Allah. Nan nake kira da babban murya da mai mulki da mai kuɗi da ɗan kasuwa da ɗan siyasa, duk wanda ya samu damar da zai aikata aikin alkhairi ya yi ƙoƙari ya aikata aikin alkhairi, damar za ta kucce. Kuma a waye gari baka mutu ba, kana ji kana gani, abinda da ba bakin komi bane, in ka so sai ka yi ko ka sa a yi. Addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya ce a yi aikin alkhairi ko bai samu damar yi ba, kamar ya aikata. To ku yi amfani da damar da kuke da ita. Na tabbata a wannan wuri ko a wannan gari na Jibiya ba a rasa tsohon kansila, ba a rasa tsohon ciyaman, ba a rasa tsohon kwamishina, kila ma ba a rasa tsohon minista. Kuma a jihar Katsina ba a rasa tsohon gwamna, kila ma akwai tsohon shugaban ƙasa. In ma bai zama tsohon ba, nan ba da daɗewa ba in akwai yawancin rai zai zama tsohon shugaban ƙasan nan. To in kuka samu dama, ku yi amfani da dama ku don za ta kucce. Annabi fa ke magana, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai magana son zuciya, duk abin da ka ji ya faɗa, Allah ne ya ce ya faɗa.
A cikin nasa jawabi, shugaban makarantar Hizbun Rahim, Malam Ishaq Abubakar, ya yi godiya da jinjina ga ɗaukacin jama'a da suka halarci bikin saukar, tare da bayyana ranar bikin saukar Alƙur'anin a matsayin ranar farin ciki ga al'umma.
Shugaba a Sheikh Malam Abdullahi Abubakar Zawiya Gusau da dukkan wanda yake halarci a wannan mazauni, da a shugaba a Sheikh Alhaji Malam Amin na Shehu Jafaru Katsina, da khalifa na Shehu Malam Babba Jibiya, da sauran waɗanda duk Malam Mukhtar ya gabatar da sunayensu, da iyayenmu da kakanninmu da yannanmu da ƙannanmu da malaman makarantu da malaman makaranta da baƙi na kowane gari, na mutanen Abuja da na Nijar da na Zamfara da Katsina da Kano da Benue, duk sun halarci wannan mazauni, da Nasarawa. To dukkan wanda ya halarci wannan mazauni, kowa da mukaminsa da matsayinsa, maza da mata, muna gabatar da gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana rana ce ta godiya ga Allah akan ni'imomi da ya yi muna masu yawa, khasatan ni'imar khatama Alƙur'ani ta wayannan ɗalibai da suka samu nasarar kammala karatun Alƙur'ani a wannan rana. An taru don a taya su murna da iyayensu akan arzikin da suka yi, da kuma malaman da suka karantar da su, da kuma garin da suke zaune, da kuma yanke su. Duk inda ake karanta Alƙur'ani, to alkhairi ya shafi wanda ke alaƙa da wajen. Babu wani wuri a bayan ƙasar Allah da ya daraja wurin da malamin da ke karantar da Alƙur'ani yake zaune a wurin. To saboda haka wuri ya yi albarka, ‘ya'ya sun yi albarka sun karanci Alƙur'ani, iyaye sun yi albarka, ‘ya'yansu sun sauki Alƙur'ani, gari ya yi albarka, mutanensa sun sauki Alƙur'ani, da ƙaramar hukuma da jiha da ƙasa da duniya baki ɗaya. To duk mun taru ne don mu gode ma Allah akan wannan ni'ima. To in za a gode ma ni'ima, to a diba ta ina ni'imar ta zo sannan a gode mata. Wannan ni'ima da muka samu ta sauka Alƙur'ani na wayannan ɗalibai su 165 ta samu ne ta sanadiyar wannan shugaba jagora mai kishin mu keɓance, mai kishin al'ummar duniya baki ɗaya.
Daga ƙarshe Sheikh Abdullahi Yabo Gusau shine wanda ya rufe taron da addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Taron, wanda ya samu tagomashi da malamai, almajirai, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, ya gudana ne a yammacin ranar Litinin 17 ga watan Janairun 2022 a harabar makarantar da ke anguwar Tashar Godi a garin Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. To, ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazak Ahmad Jibiya daga Najeriya.
صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.